في عاصمة نيجيريا أبوجا، العاصمة أبوجا. وهذا المؤتمر يعني مؤتمر كان فريدا من نوعه، لأنه جمع أناس شتى وقبائل شتى من فروعات متباينة متعددة، جاءوا ليلتفوا حول هدف واحد، ألا وهو نشر السلام.
To, ‘yan uwa masu albarka, duk da na san sautin baya fita sosai, amma yanzu ga shi nan ina rubuta abin da ya faɗa, sai in karanta muku ku ji, la'alla da sauti na za a fi ji. Ibaran farko yake cewa khasatan fi asiman Najeriya Abuja. Ga duk wanda ya saurara da kyau zai ji abin da ya ce kenan, kuma zan yi ƙoƙarin sa muku a gaban sikirin nan za ku gani. To, wannan ibaran ta farko za mu fara ɗaukar ta sai mu yi i'rabin ta mu gani. Wai wannan da Allah, kamar yadda na tambaya jiya, ba shi ne wanda ya ce aka yi fira da shi a BBC ne, wani shiri da suke kusan jahilan ku ko? Ya ce yana wani ƙarya, wai ubansa ya wanke, ya rubuta masa Nahwul Wadi na ɗaya da na biyu na uku a allo, haka ya wanke ya shanye sa. Yana ƙaryar larabci da sauran irin kutse da yake wa malaman addinin musulunci, musamman na suna wai gyaran larabci saboda wawanci. To da haka yau gashi ya shigo hannu. Da haka ‘yan uwa, tun a makharij na huruf kwata-kwata ma bai ma iya furtawa ba. Yanayin rashin furta harafi daidai yakan iya canza ma'anar kalma, ko kan iya canza kalma daga mai kyau zuwa mara kyau, ko daga mara kyau zuwa mai kyau. Da haka akwai haɗari sosai. Shi sa za gani tun matakin farko ake fara koya mutum ne yadda zai furta harafan masu kansu, ya bambance su tsakanin irin su a da a, irin su ka da ha. Ku gane irin wannan, irin su ha da ha, kamar irin misalin waɗannan. Kowanne yana ɗaukar ma'ana daban, kowace kalma ga dukkan wanda ya san imla'in ana ma za a gani ka san ko yanayin da furucin da ya malamin, ka san wace kalma ce yake nufi, sai ka rubuta ta. Wadih. To, da haka ‘yan uwa musulmi, ibaran farko da ya ce khasatan fi asiman Najeriya Abuja. To da haka ‘yan uwa, wannan ibaran ghairu sahiha lugawiyan, a ƙa'idan yare wannan shi gwaranci ake ce masa. Kuma sai ƙara cewa al'asima Abuja, ku ji sai tikirar bayan ya ce kuma, bayan ya ce fa wato khasatan fi asiman Najeriya Abuja, kuma sai ƙara cewa al'asima Abuja. Wato a Hausa ban san ya zan ce muku gwarance ba, kamar misali in zo in ce ma musamman a babban birnin Najeriya Abuja, sai in ƙara ce ma babban birnin Najeriya Abuja. Ku fahimci abin da kamar haka ne misali haka a Hausa, rashin wadatattun kalmomi ko iya yare ne yake sa mutum sai ta tikirar na wani abu. Muna fata an fahimta. Yanzu al'umma ba sa so ka gajiyar da su a magana, sun fi son ka taƙaita kawai saƙon ya je musu. To da haka a ƙa'ida nan khasatan za mu ce alhalul mansuba wa alamatu nasbiha alfatahatu zahira wa tufidu takhsis. To kun ga abin da zai zama alhalul mansuba wa alamatu nasbiha alfatahatu zahira wa tufidu takhsis. Wannan kenan. Domin khasatun sai ya zama khasatan fi, wannan wadih na 'yan firamare ne, amma ku ji wani jahilci da kuma wayo da yayi, sai ya ƙi wasalce ita wannan wato ko ainihin asimatu ɗin, sai ya ce asiman Najeriya. To akwai hikima ta sa, ba ya ƙwarewa ba ce a yare, akwai wata hikima ta sa ta rashin sani ce, wanda harafi wannan na jar har wannan yana cikin wato harafi ne daga cikin hurufil jarri. Ko ɗan firamare ya san fi da ala ko suna cikin harafi da suke mai da harafi ya zamto dole kalmar gaba sai an mata mai jarra, sai an yi jarrin sa. To da haka sai ya ce nan fi abinda zai zama harafu jarri ne mabniyun ala sukuni la mahalla lahu min al-i'rabi. Wannan abu ne na kusa kusa da ya ce ya wanke nahwul wadi na farko, to ya kamata a ce ya san wannan. Da haka a ƙa'ida zai ce khasatan fi asimati Najeriya Abuja, wanda ma duk da haka ma gwarance ne.
Da ƙa'ida da ya ce khasatan fi Abuja, zai iya cewa al'asimatu Nigeria. Khalas, ba buƙatar kuma ya ƙara cewa al'asima Abuja. Kaga wannan ai shirme ne, kuma sannan a cikin ta yake ita Abuja ɗin. Kamar ni ne yanzu ina cikin Kano, muna taro da ku haka, sai in ce kamar yadda muka taru a cikin wannan gari mai albarka namu. To ko da ban faɗi sunan garin ba, ku yanzu da muke magana da ku ai kun san a wane gari muke, kun san Kano ne. To amma faɗar shi ɗin shi ma ƙara fito da bayani ne la'alla ta yiwu ga wanda yake ba halarci a wajen ba ko bai san daga inda yake ba. To da haka ƴan uwa, da haka ita Asima a nan wajejen dole za a mai ita ta zamto, saboda wannan jarin da ya shigo zai zama ism majrur, ism majrur a bifi, saboda gafi nan ta gabace shi, wa alamatu jarrihi zai zama alkasaratu zahira. Wannan shine. Da haka dole nan zai ce me khasatan fi asimati, kun ji, fi asimati Najeriya Abuja. Asimati wannan ta almarbuta ko ta ta'anitha da yake mai da shi ya zamto wato ko ainihin mace ne. To da haka zai masa kasra ne, sai ya ƙoƙari ya cinye shi da niyyar cewa me kwarancewa ce, kuma karya larabcin ne. Da haka ita Najeriya ita kuma za ta zamto mudafun ilaihi. Muna fata an fahimta. To da haka sai ƙara cewa kuma al'asima Abuja, al'asima Abuja. Kai, Allah ya shirya shi wannan.
خاصة في عاصمة نيجيريا أبوجا، العاصمة أبوجا. وهذا المؤتمر يعني مؤتمر كان فريدا من نوعه، لأنه جمع أناس شتى وقبائل شتى من حكومات متباينة متعددة، جاءوا ليلتفوا حول هدف واحد، ألا وهو نشر السلام.
To, Allah ya kyauta. To baya ce al'asima Abuja kuma sai ya ƙara cewa wa hadhal mu'tamar. A ƙa'ida ma a yanayin furucinsa da ya fa, ni ina fa karantuwa ne da yake ƙa'ida ma shi a nan wajejen. Kuna ji da ya ce wa hadhal mu'tamar, ƙa'ida abin da shi ya faɗa ma wato da ainihin shi kuma ya faɗi wannan hamza ɗin. Domin a ƙa'ida nan mu'tamar hamza ne, ba za a ce mu'tamar ba. Duk da ma a yanayin in ya ce mu'tamar da ainun sai dai ya zamto wannan mimun ɗin zai mata me kasara. In ya maida ita ta zama kasara, mu'tamir ya zamto wanda ya tafi wato ainihin umara, aikin umara kenan. Kaga shi kuma ba shi yake so ya magana akai ba, yana so ya magana ne akan wannan conference da suke yi. To da haka sai dai ya zamto wa hadal mu'tamar, mu'tamar da hamza ne ba mu'tamar ba. Kaga inda ya kamata a ce ya fidda harafin ba a nan yake fidda shi daidai ba. Sai kuma ya ƙara cewa wai ya'ani, kun ji ya'ani, ya ce ba ya'ani a larabci, sai dai ya'ani, ya'ani ainun ne, ainun takhruju min huna, a yawa shine ya'ani, kun ji. Sai ya ce kuma mu'tamara farko, kun ga sai masa nasaba, ku saurara ku ji, nasaba ya masa, sai ya ce mu'tamara, daga baya kuma sai ya ƙara canzawa sai ya masa damma.
خاصة في عاصمة نيجيريا أبوجا، العاصمة أبوجا. وهذا المؤتمر يعني مؤتمر كان فريدا من نوعه، لأنه
To kun ji, sai ya ce wai mu'tamaran, sai da ce mu'tamarun kana fariyan min nau'ihi. To kun ga a nan wajejen idan kuka tsaya kuka kula ƴan uwa masu albarka, inda ya bayyana jahilcinsa a nan wajejen shine, shi kaga nan da ya kawo kana kuma sai ya ce fariyan, kaga me ake nufi faridan kenan min nau'ihi, kamar yadda yake girmama ainihin taron da za su yi ne a nan wajejen. To amma saboda rakaka kusan da Hausa ne kawai yake larabcin nashi. Sai kuma ya ce wai li'annahu jama'a unasan shatta. Dan Allah ku ji jahilci. Ta yaya za ka yi mufradi ba zai ɗauka a nan wajejen ba, sai dai ka kawo jam'u. Domin ka ce saboda idan gane hauka ka ce kuma wai jama'a, ya za ka kawo mishi maddu tabi'i, ba zai hau a wajejen ba. Dole sai dai in haka ne za ka ce wato li'annahum jama'u unasan shatta. To kaga shine wato ainihin domin a nan wajejen ka kawo jam'i sai ka ce kuma unasan shatta. To kaga shine a ƙa'ida abin da zai tafi. Don haka jama'u fi'ili madi ne, shi kuma hum zai zamto wato fa'il, sai kuma unasan maf'ulun bihi mansub. Da haka dole sai an samu a jumla fi'iliya, sai an samu fi'ili da fa'il da maf'ulun bihi. Ka wallahi jaki jaki baka jin bugu, gaskiya ba ƙaramin wawa ba ne kai wallahi. Don haka ƴan uwa musulmi ku gane larabci yare.